Thunder Blowers Online TV.
A lokacin da aka fara raɗe-raɗin ana sulhu a Abuja, mutane da dama suna ganin ba abu ne wanda zai yiwu ba, la'akari da cewa kun ɗauko tsawon shekara 3.5 kuna zazzafa adawa da gwamnati, kuma magoya bayan ku suna da hope na cewa gabar da za a kai ma to za ku iya gwajin ƙarfi na siyasa, kuma ku gwaji yadda ake nuna ƙarfin adawa a jihar Zamfara. So mutane sun yi ta a inkarin cewa wannan sulhu ba zai yi ba. Kwatsam dai sai muka ga abun tsakanin shi mai jagoran tahiyar tako gaba ɗaya gundari Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan Zamfara, da gwamna a APC National Headquarter gaban shugaban jam'iyya na ƙasa ana samun yarjejeniya ta sulhu hannu. Al'umma sun yi mamaki, mafi akasari magoya bayan ku a nan gida wasu su ma ba su yarda da sulhun ana yi ne ba, amma abin da ya faru rana a headquarter jam'iyyar APC ya sa jikin kowa ya mutu, ba wanda ya san me ake ciki. Kuka ɗungumo kuka dawo. Mai kallon ka, kasancewa ku kuna cikin makusanta distinguished Senator Kabiru Marafa, makusanta ga tahiyar tsohon gwamna Abdulaziz Yari, wanda kuna Abuja gaban idon ku aka yi wasu, aka yi taking wasu decision. Za ka iya gama al'ummar Zamfara wai da ya sulhun na ya fara, kuma wace matsaya aka cimma kamin ku bar Abuja zuwa Gusau?
Abin da ya faru 2019 wanda aka rasa komi, kusan shi ya faru yanzu. Ba zaman da ba mu yi ba mu ga dai an cimma matsaya, an tsaye da ɗan takara. Shin Daudan ne ya zan alƙiblan mu? Shin Marahon ne? Mu tsaye da dai mutum guda ya zan alƙiblan mu. Duk kuskus da muka yi, kogunan ne, mu tsaye da mutum guda saboda a tahi.
Kuma shi ya kamata.
Amma abin kusan shekara guda muna ta zama, kullum kullum muna ta zama.
An kasa cimma
An kasa cimma matsaya. So dole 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 lokaci har ya ƙure, har mun ɗauko fati uku, kuma babu fatin da ba mu biya kuɗaɗe ba.
Subhanallah.
Na forms, na ma koma menene, na structure, na koma menene, gaskiyar lamari.
Siyasa ta hasara ce.
Asara kai. Kuma duk wannan abin da muka yi, wani lokaci duk mun so mu zo mu gaya ma talakawa, amma muka ce mu batta nan, saboda tun da ba a kai ƙarshe ba, ku shugabanni mun ba ku amana, ku je ku hitar mana da ƙarshe, ku je ku hitar mana da matsaya. Har ire-iren mu ma da aka gayyato wa aka janye mu, aka bar su su wasu wasu. To gaskiya tsakani da Allah, sai an kulla nan can, sai ka ga shi jigon Abdulaziz, sai ka gan shi can wani wuri kuma an kulla ta can. Sai an yi ta nan, sai a ga kuma wasu can sun kulla can. Abin da ya ƙi yiwuwa.
Ya zama wargin yara.
Ya zama wasan yara. Ba kwan gaba kwan baya, in rawan 'yan mata kenan. Kaga ita mata faɗi rawansu ne. So saboda haka abin ta ci ta cinyewa tsakaninmu.
Kuma ga lokaci na tahiya.
Sunan wani Caesar kusan shi a ciyaman na wannan tahiya. Kusan Marafa, billahi lazi, Marafa ya ma Abdulaziz Yari ɗawaici. Da ba don Marafa ba, sun riga sun gama da shi politically, sun riga sun gama da Abdulaziz Yari national politically, saboda ya zama confused. Gidan shi ya dare biyu, gashi can can kuma can national, wasu suna nuna mai shi za a yi, gashi presidency ko ba su ne saboda wasu dalilai nasu. Kuma shi Abdulaziz Yari yana da wata aƙida da in ya sa abun nan ga zuciya ne, in ba ya ga ya faɗi ƙasa ba ne, bai yarda. So saboda haka wannan abun ya kawo ta kai ta kawo har muka yi collapse ɗin komai kuma.
Arrangement ɗin da an ka shekaru ana yi.
Ana ta yi, an ki tsayawa a yi tsaya a yi maganar da ta kamata da ta daidai da sauransu. Har wannan akwai lokacin da na ce Allah na gani, su waɗanda shi chief of staff ne in yana ji na yanzu zai gani, ce kai Injiniya Abdullahi, Na ce musu, kai, wai ku, Your Excellency, kuna ta maganar national national, shin wai ni tun da muke zama ba mu taɓa ma maganar al'umman jihar Zamfara ba, ba mu ma taɓa maganar shin wace hali, wani irin hali al'ummar jihar Zamfara ke ciki ba.
Injiniya yana kallon program. Sai dai national aka magana.
National kawai, ya za a yi mahita mahita. Lokacin gaba ɗaya mun raja'a Abdulaziz Yari zai zama national chairman saboda mu karya ko ba gaba.
Subhanallah.
Abin ta kici ta kicin yawa, daga ƙarshe Abdulaziz Yari ya yi collapse ga national. To a lokacin ne ya dawo kuma ya za a yi?
Tunda can bata samu ba.
Tun da can bata samu ba, saboda gaba ɗaya mun kwashe energies ɗinmu.
Kawai kuna investing ma.
Investment kawai na yadda za a yi Abdulaziz Yari ya kai, da na ƙarya da na gaskiya, masu karɓan kuɗin gaskiya da na ƙarya, masu yin aiki da gaba ɗaya mun raja'a. Tun nan mun san in ya kai bi izinin lahi kawai sai dai ƙara shi. Ka gane?
That was the picture.
That was the picture. So that's what abin da ya canye mana lokaci kenan, har ta kai gabar da baka iya komi. Kuma sai aka zo kuma sai saura ɗan lokaci kaɗan.
To ya za a yi?
Ya za a yi?
Ga ku da matsala cikin gida.
Ga mu da matsala, mummunan matsala cikin gida. Aka zo aka cimma ƙarshe cewa za a ɗauko jam'iyya.
To.
Jam'iyyar nan ta Accord.
Wannan dai wadda aka taɓa
Marafa ya tsaya ga Accord. Already an riga an kuma an je bayan an kai ƙarshe, sai Abdulaziz Yari ya tura Koguna kuma ya je ya yi negotiating da ANPP.
NNPP.
NNPP. Ban san in ba da tarihin abin da ya faru cikin PDP.
No, amma ai dama ce. Abu ne ya riga ya wuce.
Akwai wasu abubuwan da
Wanda ba su haɗuwa ka tsallake su, amma wani wannan na ai yanzu tarihi ne yake mai don duk abin da kake faɗi ai ya shi ai kuma ya shiga cikin kundin tarihi ai.
Ya riga ya shiga kundin tarihi. To amma ni maganar PDP ina son dan Allah ku mu aje ta gihi.
To mu aje ta, no Eh, amma za mu jiwa ma ita me yasa kuka ƙaryata shugaban jam'iyya, amma ba yanzu ba na PDP bayan ya zo ya abin da yi. Na'am.
So saboda haka Ya ɗauko ANPP, sai Marafa ya zo ya zauna don shi a
kace Koguna ya je ɗauko NPP. To wa an ka tura ɗauka PDP? Ba wai detail na PDP zaka je ba. Amma kamar yanzu kaga ai Koguna ya je na
A su PDP su suka kawo kansu.
Ok, su suka kawo kansu.
General Ali Gusau shi ya fara kiran waya, kuma ba wanda aka fara ba PDP sai Marafa ya zo gata. Babu wanda aka fara approaching da PDP sai Marafa. Marafa bisa biyayya ta yi da riƙon amana, shi wato riƙon amana ta yi ma Marafa yawa.
ya dawo Sai ya dawo ga jagora ne.
Sai ya ce ma Ali Gusau, don Allah ka kira Abdulaziz.
Tun daga tsarin da akwai.
Tun daga tsarin aka in ka kira shi ka gaya mai ka bamu da shi. Ya kira shi ya gaya mai, ya ce to shi kenan za a ci gaba da tsare-tsare. Bayan an ci gaba da tsare-tsare can kuma wasu suka zagayo ɗan gidan Abdulaziz suka ce a'a, su sun tsaye da Dauda. Sai Abdulaziz, sai still Ali Gusau ya ƙara kiran Marafa, to kai ya abun naku yake haka? Kaji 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 abun da ya faru. Sai ce to ka ƙara kiran Marafa, Abdulaziz Yari, ka faɗa mai. Ya kira shi ya faɗa mai. Aka zo dai aka yi maganganu, aka yi maganganu, ana nan kawai da tiban nan, still da tiban nan suka ƙara tara mu Abuja, suka kace suna da magana. Kuma duk abin nan da aka yi ba wanda ba shawarar da suka yi da mu, mu 'yan ɓangaren Marafa. Iya cin zaɓe babu mu, mu ba mu iya cin zaɓe babu su.
Kowa na buƙatar kowa.
Kowa na buƙatar wani. Amma sun je sun yanke nasu hukunci irin wannan aƙidar nan da suka saba ta siyasa, suka ce sun kai ƙarshe. To a wannan lokaci ne Cewa su PDP za su yi ko kuma a ɗauko musu jam'iyya.
sun kai ƙarshe cewa me?
Sun zo dai da aƙidar da manufar shiga jam'iyya ne, amma sun yi ta Da hikima cewa to a ɗauko musu jam'iyya, su huwa sun riga sun kai ƙarshe.
da hikima.
Kuma kowa ya accepting PDP din is more saboda ana ganin national is possible.
Sannan structure ta is solid compared to
Yawa yawa yawa, da sauransu da sauransu. Su amma shawarar su ce, kuma su ma manyan tsakanin su can, wallahi Abuja ana cikin meeting suna gaddama tsakanin mai buhu Gumi da na Bature da barista dan Gumin nan, wanga tsohon ɗan majalisa Sani Takori.
Takori.
Ana meeting ana wannan lokacin da sanata ya mana haka, ya ce ka kowa ya magana, tunda ba mu san da wace ajanda ba, ba mu san da wani ajanda ba. Haka muka tsaya muka zo To a wannan gabar ne mu kuma muka shiga mitin, mu kuma Mu yan Marahon muka keɓe mu kuma.
Mu in Marafa.
To ku jama'a, ga yanda abu ka faruwa.
Subhanallah. Abu ya zama permutation.
Su suna can suna nasu, mu ma muna can muna namu. Su gaba ɗaya mutane ba su abin da ka faru.
Wallahi ba sani ba.
To a wannan gabar shi kuma gwamna ya riga ya ga cewa akwai matsala.
Ya haɗa alƙalin ya gani.
Ya gani ga tashi, kuma ya gano mu ma nan akwai yiwuwar ba mu shiri, ba za mu daidaita ba.
Don haka za ta dace.
Sannan in wani ɓangare ya ɓalgace, to ko shi bai tsira ba. To wannan sulhu dai da aka yi yanzu, a taƙaice ka ji abin da ya faru. Muka koma gehe, suka koma gehe.
So wato ko da aka tunanin ma shi ya razana ne ya isko ku, kuma da taku matsala ya isko.
Da tamu matsala ya isko mu.
Subhanallah.
Babu wata wani muna da tamu matsala ta cikin gida.
Shi jagoran bai yi muku alƙibla guda ba.
Bai babu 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 babu. Don da akwai alƙibla da yanzu ba wannan magana muka yi ba.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.